Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Kasancewar haɗakar gamayyar ƙulla kasuwanci ta kasance tana aukuwa a koda yaushe domin faranta wa manya-manyan attajiranmu masu kasuwanci a ƙasashe na ƙetare. To wannan ya sa muka yi muku tanadin shahararren makwanci, wato hotel mai suna Albustan Hotel guda ɗaya gagare dubu, mai shahararrun ma'aikata wanda ba sa gajiya, a tsaftace yake, a wanke yake, a gyara yake, kuma akwai wifi domin masu amfani da yanar gizo, sa'annan kuma wutarsa 24 hours ba ta ɗaukewa kalkal. Bugu da ƙari, muna da shahararren masaukin baƙi na musamman wanda aka tanada, sa'annan kuma da wajajen masu fati domin suburbudar sankamar kaftar nishaɗi sinki sinki babu ɗiɗewa.
Hallau kuma muna da shahararren restaurant, wato wajen cin abinci, duka dai a shahararren hotel ɗin nan mai suna
Albustan.
Lambar adireshin namba 15 titin Yahaya Madaki a jihar Katsina. Ga masu neman ƙarin bayani kuma sai ku sauraro mana kira kan waɗannan lambobin waya kamar haka.
08039447311.
Ko kuma 08169363454.
Ko kuma lambar wayar mu ɗayar kamar haka: 08156547957.
Albustan, shahararren masammaɗar bacci hotel da aka tanada domin masoya na Najeriya da ma kewaye.
Dama na san bani da matsala da kai, Haidar. Hassana ce kaɗai na san za ta zame min ƙadangaren bakin tulu.
Ƙwarai kuwa. Maci amana. Kwartuwa. Ungulu wadda ba ta jewar banza. Shamuwa mai siffar salihan bayan Allah. Kina da kamar za ki ba yaro riga, ashe ta wuyansa kike nema.
Hassana!
Dakata! Don haka yanzu sai dai a ɗau gawarki a nan wurin, ko ni ko ke. Don kun gama kai ni bango, ko kuma mu yi mutuwar kasko.
Hajiya, ai na riga na yi ma Hassana alƙawarin aure.
Wannan ba matsala ba ce, Haidar. Zan ɗauki nauyin komai. Zan kuma ɗaura ka akan harkar kasuwanci na. Kuma zan zauna da ita tamkar 'yar uwata da muka fito da ita ciki ɗaya.
Hajiya, wannan ba wani abu bane. Zan zauna da ita, in fahimtar da ita, sannan kuma zan nemi zaɓin Allah akan wannan lamarin.
Dama na san bani da matsala da kai, Haidar. Hassana ce kaɗai na san za ta zame min ƙadangaren bakin tulu.
Ƙwarai kuwa. Maci amana. Kwartuwa. Ungulu wadda ba ta jewar banza. Shamuwa mai siffar salihan bayan Allah. Kina da kamar za ki ba yaro riga, ashe ta wuyansa kike nema.
Hassana!
Dakata! Don haka yanzu sai dai a ɗau gawarki a nan wurin, ko ni ko ke. Don kun gama kai ni bango, ko kuma mu yi mutuwar kasko.
A'a, Hassana.
Ki ƙyale ni, likita. Yau abun abokin mutuwa nake nema. Ki bar ni.
Kar ki abin da daga baya zaki zo kina nadama.
Ba na tsoron dukkan abin da zai je ya dawo. Komai ta banjama banjan, ki ƙyale ni, likita.
Yanzu Hassana, sai ki yi yunƙurin kashe ni saboda na ce ina son Haidar? Kar ki manta fa. Ki sani fa namiji mijin mace huɗu ne.
Idan namiji mijin mace huɗu ne, ke kuma sai ki zama maciji, ba ki ramin kanki sai na wani. Ki je ki nemi naki mana.
Haba Hassana, ki duba alkhairin da wannan baiwa Allah ta yi min.
Ta biya kuɗin maganin hannun nan a lokacin da na rasa wanda zai mu.
Sannu baƙin munafiki algungumi annamimi, wato ashe bakin ku ɗaya ban sani ba, kai ga ka kwaɗayayye ko mai son abun duniya. To ka sani inda kwaɗai da walaƙanci.
Ke Hassana, ya kamata ki sani, ke masoyiyarsa ce ba uwarsa ba. Don haka ba ki da hurumin da za ki dinga keta masa rashin mutunci da sunan soyayya.
Likita, kin ji abin da wannan tsohuwar kilakin take faɗa?
Ki yi haƙuri, abu komai a hankali.
Gaskiya ta faɗa miki, soyayya ba hauka ba ce. Don muna soyayya da ke, hakan ba yana nufin babu wadda za ta so ni ba ne. Kamar yadda ke ma ba ni da hurumin da zan hana wani ya so ki.
Yaya Haidar, ni kake faɗawa haka?
Kin ga gaskiya ɗaya ce. Ina da damar da zan so wata bayan ke. Don haka ina da damar da zan auri mace ɗaya ko sama da haka.
Wayyo Allah na!
Don haka ya dace ki dawo cikin hayyacinki. Sansa nake yi, kuma da aure ba da lalata ba. Ya dace ki karɓi ƙaddara mai kyau, ki amince ya aure mu, mu yi zaman sunna mu samu lada. Ko kuma ki lalace wajen raba abin da Allah ya haɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Husaina, menene?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Gimbiya. Ina ji a jikina wani abu yana samun Hassana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ma dai menene, Allah ya sa ya zo da sauƙi.
Amin.
Husaina!
Haidar tana cikin wani hali ne da take buƙatar rarrashi. Bai kamata ku dinga tunzura ta haka ba.
Kamar yadda bai dace ta dinga amfani da salon kissa da kwarkwasa ba. Tana nunawa, tana fakewa da rashin lafiya, tana cin mutuncin mutane.
Ki ƙyale su, ki ƙyale su su kashe ni, gurin su ya cika. Ai idan na mutu sai ku ji daɗin rayuwar.
Hassana, dole fa ki karɓa gaskiya komai ɗacinta wallahi. Bai kamata ki jefa rayuwanki cikin mummunan yanayi ba da sunan soyayya.
Ya kamata ki fahimci wannan ciwon nata gaskiya ne, ba ƙirƙira take yi ba. Takan iya suma a duk lokacin da ta firgita sosai ko kuma ranta ya ɓaci.
Kin ga likita, ba daidai ba ne a dinga haɗa baki da ke don ba kya so na, ki dinga goyon bayan ƙarya ba.
Ku yarda da ni, gaskiya na faɗa muku.
Ka ga Haidar, yanzu ka zo mu tafi. Ka je ka ci abinci, idan ciwon ya sauka, in ya so ka dawo. Zo mu tafi mana.
Dalla rabu da ni kawai.
Sannu Husaina. Sannu. Bari in kira Mustapha ya zo ya kai mu asibiti. Hello? Husaina! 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 Mustapha! Husaina!
Sirrinsu Media to kai.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba.
Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba, da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba.
Amma Mustapha, ina son na tambaye ka.
Tambaya kuma? Gimbiya, wace tambaya?
Me yasa ka shiga gaban motar nan?
Gimbiya, akan wani abu ya cutar da ke, ina da ni na cutu. Akan wani ya zo ya buge ki, Gimbiya, na da ni a buge ni. Gimbiya, zan iya sadaukar da dukkan wani farin ciki da walwala da jin daɗi da nishaɗi na domin tabbatuwar farin cikinki. Duk duniya babu ba wanda nake so in ga farin cikin ta fiye da ke.
Mustapha, me kake ƙoƙarin faɗa min?
Gimbiya, ina son ki.
Ni zan je da kai a gidan
Gimbiya, ina ƙaunar ki.
Ko da mun fice, in kai mini kariya.
Gimbiya, ina fata ki zama uwar 'ya'yana. Gimbiya, ina fata ki zama wani jigo daga cikin ɓangaren rayuwata. Gimbiya, farin cikina da nishaɗina ba zai taɓa tabbata ba. Dole sai da ke. Ke ce farin cikina, ke ce nishaɗina, ke ce annashuwata.
Koma gida, sirrin makin adana. Ne miki alkawar ba zan kula wata ba.
Mustapha,
Na Gimbiya.
Na san ka san menene ma'anar idan mace ta ba namiji fure. Ba sai na faɗa maka me hakan yake nufi ba. Idan ku har ka fahimta, gashi na baka.
Gurbin zuciya ta wa kai ne, sanda ka bar.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni, Mustapha?
Lafiya ƙalau. Ya mai jiki?
Alhamdulillah, da sauƙi. Kai ma ya jikin naka?
A jikina alhamdulillah, na warware.
Masha Allah.
Macen sirri ce wani mai kiwo ya.
Masoyan asali. To ku je, ana neman ku, an ce ku bar ni in ci gaba da kula da Usaina.
To. Mu je ko?
Mu je.
Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba.
Yawa, ci gaba.
Nasaba tushe ijiya sartse, wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawa, sannu fa.
An dawo lafiya?
Lafiya lau. Yawa, sannu fa. Wannan kuma wace ce?
Wannan ita ce mara lafiyan da muka yi waya da kai, na ce maka Amina Nurse ta kira ni ta ce in zo da ita domin ceton rayuwanta.
To, gaskiya kin kyauta. So amma kuma abin tambayan, a ina dangin ta suke?
Ta shaida min su 'yan gudun hijira ne, ba ta da kowa a garin nan.
To ina saurayin nata yake?
Waccan matan da ta ɗauke shi ta tafi da shi can gidanta, shi yasa ta shaida min in kawo ta nan. Saboda idan tana ganin shi za ta iya shiga kunci a cikin zuciyanta. Amma matukan tana ganin su suna sa'insa za ta iya samun babban matsala.
Allah dai ya kyauta. Amma wasu mazan ban san me yasa ba, ba sa kyautawa, ba sa da adalci a rayuwarsu.
Daɗin abin dai daga bakin namiji aka ji rashin kyautatawa, ba daga bakin na mace ba.
Gaskiya ai ɗaya ce, idan ta zo dole a faɗe ta, ko akan mata ko akan maza.
To yanzu dai mu je ka huta.
Magana na huta daban, wannan marar lafiyan ta fi ni buƙatar kulawa. Kada ki damu, ki kula da ita.
Na gode da tausayawanka, yanzu dai mu je ciki ka ci abinci.
Mustapha, wai wannan wani irin kallo ne?
Kin san wani abu, Gimbiya? Idan na kalle ki sai in ji ina ƙara son ki a cikin zuciyata.
Na gode.
Ni ne ya kamata ne miki godiya domin amsar soyayya ta da kika yi. Hakika duk wata mace kamar ki ta karɓi soyayyarsa dole ya mata godiya ta musamman.
Haka ne, musamman ma a wannan zamanin da ƙarya da yaudara ya mamaye zukatan samari da 'yan mata da sunan soyayya. Abin yabawa ne mace ta samu namijin da zai so ta da gaskiya har zuciyarsa, har ya ji kuma kamar zai iya mutuwa a kanta ita kuma ta rayu.
Wai kai me haka? Ka kwantar da hankali. Ina mai tabbatar maka za ta samu kula.
Hajiya, dukkan wani kulawa da karamci kin nuna min, ina matuƙar godiya. Amma ya dace in je in duba Hassan don ina gudun kar wani abu ya same ta.
Na fahimci kiwon mahaukacin doki kawai nake yi a game da soyayyata a gare ka.
Ko kaɗan ba haka ba ne, Hajiya. Na san zafin kishin Hassana na wuce misali. Don za ta iya shiga wani mummunan yanayi in dai ba ta ganni a kusa da ita.
Malam, duk wani bariki na ƴa mace, menene ban iya ba? Kawai dai ni tsakani da Allah nake so. Shi ya sa ka ga ba zan tsaya ina wani ƙirƙiro iya yi wai don ka yarda da ni ba. Amma babu wani abu da zai same ta. Kawai iya yi ne da samun wajen zama.
Haka ne fa, Hajiya. Amma Hassana tana da zafafa abu a ranta. Har ta kai da ta yanke jiki ta faɗi.
Idan har mace ta gwada haka ne a kanka za ka yarda tana son ka, to ni har iya gwada mutuwa ma zan yi a kanka. To wai ni a cikin littafin kissa wanne ne ban karanta ba? Ita da take ma sabon yankan rake? Ni fa kada ka manta, ka san na yi aure na zauna da ɗa namiji. Babu wani abun da ban sani ba.
Ya mu sani mai suna ne ɗaya wanda ido ke burin ciniki gari na masoyi bai
Ka rabu da ita. Kai zamanka, za ta gaji ta daina duk wannan abin da kaga tana yi. Kawai don ta ga kana biye mata ne, shi yasa take ƙirƙiro sabon iskanci da rashin mutunci saboda ta ga kana biye mata. Wai ita za ta mai da karuwa 'yar iska. Kai kuma ka yadda wai tsantsan soyayya ce, kuma ƙarya ce da tsakwarar bariki 'yar rainin hankali.
Da a gida da akwai ka da tarin haƙuri, ga ka da tsafta kallon ka ya sa raina ya yi.
Fari.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Ai kaga irin soyayyar da nake yi wa Hajiya Khadija, ban taɓa ƙoƙarin kashe kaina saboda ita ba.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
To ni ma Alhaji ai ban taɓa tunanin kashe kaina a kanka ba.
Kin gani, amma muna son juna kuma mun so juna. Ka gani? Ko kai Malam Makaho ka taɓa ƙoƙarin kashe kanka saboda Anti Hauwa?
Ai yallaɓai, in ana sallah ba a magana. A tuna baya wai gyartai ya zama sarki.
Ai dole zaka ce a daina yin magana tone-tone. Domin kuwa idan aka ci gaba da magana yin tone-tone, ka san allura ce za ta tono zare.
To yanzu dai mu bar wannan magana ta ma'aurata, mu yi maganan masoya, ma'ana Mustapha da Gimbiya.
Ƙwarai ranka ya daɗe.
Mun taru ne domin tattauna maganar bikin Gimbiya da Mustapha. Shine abin da ya tara mu yanzu a nan. Ni ban sani ba har ga Allah. Ashe Romeo da Julius ne suka sauka a gidana.
Ƙwarai ranka ya daɗe.
Ka ce 'yan soyayya ne suka sauka gidan masoya, don ka gani da kai a labarin soyayya mun ba inda bai karaɗe ba.
Gaskiya ne.
Ku ji fa wani zance. Yarinyar da lokacin da na dawo daga ƙasar waje ta ganni ɗan gaye, ɗan sumulmuli, ga wanka ga iya kwalliya. Ke fa kika ce idan baki aure ni ba za ki faɗa rijiya.
Ni ɗin?
Ƙwarai da gaske, ni kuma na ji tausayinki. Na ce kawai na amince a ɗaura mana aure. Ai lokacin da ba ke bace, wata Asabe ce zan aura.
Ina wurin ranka ya daɗe. Gaskiya ne yallaɓai. Da ka bari ta faɗa rijiya, to da ta mutu kafara kuma jahannama direct. Kaga abin bai yi daɗi ba ranka ya daɗe. Daga rijiya an wuce wuta. Kaga kawai ai kayi jihadi ranka ya daɗe.
Ka ji fa Alhaji, kamar da gaske, wai shi ya ɗauka irin da gasken nan kake.
Haba Hajiya, Allah na tuba, ai kayan kamfani daban da na shago. Ai ke ma ce kika taimaki Alhaji, domin kuwa kin fi ajin shi.
Yawa albarka, Allah ya maki albarka. He he.
Yo Hajiya, in bacin da na taimake shi wankin mai kama da birin wasan yaran har ya isa ma ya ma aure ni, ai na fi ƙarfin shi. Dabbacin ni da na aure shi da kullun duk watan duniya sai an dinga zuwa ana mai gwabro tashi.
Oho dai, ai kin yi sake ɗan zaki ya girma tunda na ci biredi na ya ga leda.
Yanzu sai mu koma kan abin da ya tara mu. Mustapha ya tari mota ta kaɗe shi. Ba dan Allah ya da kwanakinsa a gaba ba, to da zama makokinsa ake yi.
Gaskiya ne.
Kuma ya yi haka ne domin kada motar ta kaɗe Gimbiya, wadda ya daɗe yana so tsawon lokaci, amma ya kasa bayyana mata sai kwanan nan. Don haka na ga ya dace mu zauna da su mu ƙara jin ta bakinsu. Ko Hajiya?
Wannan gaskiya ne.
Ai kunya ta riga ta ƙare tunda labarin soyayya ku ya karaɗe ko ina a garin nan.
Gaskiya ne.
Don haka yanzu Gimbiya so ake a ji ta bakin ku a san matakin da za a ɗauka a kanku.
Gaskiya ne Daddy. Na jima ina son Gimbiya a cikin zuciyata. Ina ɓoyewa ne kawai, amma sai daga baya na ga ba zan iya ɓoyewa ba. Shine sirrin ɓoye fito fili.
Bayan ka rungumi mota ko ƙarshe da ka mutu da ka yi asara, ni kila ma rabona ce.
Wane irin lalacewa ne, uba ne zai auri 'yarsa?
Yallaɓai, dan Allah ka gaya mani ina ne ka taɓa rainai yarinya dan ta zama cikakkan mace za ka aure ta ka yi ciki da ita sai a ce laifi ne ranka ya daɗe.
Baba Makaho, ai a bar wannan maganar.
Am ranka ya daɗe. Na'am.
Kana da kamar Anti Hauwa, ina kai ina ƙwaila jaririya kamar Gimbiya.
Faɗa masa dai ranka ya daɗe, tsohon na mama jami'i idan ganin yara ƙanana.
Ai baki sani ba, ai mu a harkar raya sunna in dai kaza ta isa kwai to za mu yaye ta, kuma wallahi na yi ciki da ita.
Don Allah ku ban maganin nan, a gaban yara fa muke. Gimbiya, kina son Mustapha?
Shikenan ƙurin ƙus.
Ciniki ya faɗa ranka ya daɗe. Eh, Allah sa alheri, sa da mu za a yi.
Ai Allah ya kawo mu, Hajiya, Allah ya kawo mu bikin Gimbiya, Allah ya kawo mu, ba komi, ba komi, insha Allah, Allah ya sa alkhairi.
Allah sarki, lokaci yayi ba na mutuwa ba, Gimbiya. Allah mai yanda ya so. Na reni ‘yar uwarki Sarauniya, yanzu kuma gashi ni ce zan aurar da Gimbiya.
Mama, na'am, daman akwai maganar da nake son zan yi.
Ina jin ki.
Mama, ina so a ɗan ɗaga bikin kafin Sarauniya ta dawo. Domin ina son ta kasance tare da ni a yayin bikina.
Gaskiya ne Gimbiya, kamar kin san abin da ke cikin zuciyata. Ni kaina sai da na yi tunanin haka. Amma Gimbiya, ina Sarauniya take ba mu sani ba. Yaushe za ta dawo ba mu sani ba.
Mama, ina yawan yin mafarki da ita, kuma ta ce mun ta kusan dawowa.
Allah sarki Sarauniya, ni ma na yi kewanta. Ban san yaushe ne za ta dawo ba, amma insha Allahu na sani ko mun daɗewa ko mun jimawa za ta dawo. Haka shi ma ɗana Haidar, ki duba ki gani Sarauniya, tun da ya tafi ba ma jin labarin komai. Ba ma jin komai, shi kaɗai ne wanda na mallaka nake gani nake jin daɗi, wanda na haifa. Yanzu kwata-kwata ba ma jin labarinsu. Ina son yaro na amma ba na ganin shi. Dole ne zan shiga hali.
To ka ci abincin mana. Wato tunanin waccan makiran ne ya hana ka cin abinci ko?
Hajiya, ko kaɗan ba haka ba ne.
Ai na san ba abin da zai hana ka cin abincin nan idan ba tunaninta ba.
Tunanin mahaifiyata nake. Na san yanzu tana nan tana zub da hawaye saboda rashin ganina. Ta kasance cikin baƙin ciki da alhini kowace irin rayuwa nake, ko a wace duniya nake, ko kuma yaushe ne zan koma gare ta.
Ka yi haƙuri. Na yi alwashin cewa zan maida ka wajen mahaifiyarka. Za ka sake yin kusanci da ita. Domin ka ga kuwa babu yadda za mu yi aure ba tare da sahalewan iyayenka ba.
Allah sarki mamana. Ni kaɗai ta haifa a mazaunin ɗanta, sai kuma Sarauniya da ta riƙe a mazaunin ‘yarta.
To, Allah ya kawo mana mafita.
Ki yi haƙuri mama, insha Allahu ya Haidar ya kusan dawowa gare ki, kuma za ki je gani da shi.
Shege na Gimbiya. Ke ma insha Allahu ‘yar uwarki za ta dawo kuma za ta halarci bikinki insha Allahu.
Mama, na san miyagun mutane suna nan suna farautar rayuwar Sarauniya kuma suna burin ganin bayanta.
Ki haƙuri. Allah zai kawo mana sauƙi insha Allahu.
Macen sirri ce, wani mai kiwo.
Sunanta Sarauniya.
Suna mai daɗi, ga ta kuma zazzafa. Sai dai kash, na daɗe da sheƙe soyayyar mata. Da na ɗauke ta mun fita yawon buɗe ido. A halin yanzu masu gidan rana su ne abin alfahari na.
Masu sani nishaɗi.
Ni ma bana kyautar mace sai dai masu gida rana. Yaushe za ka sheƙe min ita? Na baka masu gida rana kamar duniyar ka ta tsinke.
Idan hannun ido biyu da ita, ban zo miki da labarin sheƙe ta ba, na baki dama ki fille mun wuyana.
Ni ma idan ka sheƙe ta ban baka masu gida rana ba. Idan ka ganni ka fille man kai.
Sarauniya, kina ina? Sarauniya,